Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa suna yin, wato suna yin da'awa ne a ɓoye. In an san mutum yana son alkhairi, yana son gaskiya, sai a je a same shi a ɓoye, a asirce, a yi mishi wa'azi. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi mishi umarni cewa ya bayyana abin da aka yi mishi umarni da shi na addini, sa'annan kuma ya fita harkan mushrikai da kafirai, don ba za su iya kulla mishi komai ba kuma ba za su iya cutar da shi ba, ya fita harkan su. Sa'annan kuma Allah ya ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabin, kai ma 'yan uwanka mafi da ya kusanci wa'azi, ka gargaɗe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Safa, ya yi kuwa ya kira su da safe da suka taru, sannan yake ce musu barkanku da safiya. Nake cewa ka duba mutunci da ɗabi'a mai kyau irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yana gaishe su da safiya. Wa sabaha, kamar ya ce barkanku da tashi, barkanku da safiya. Bai rena su ba, kuma duk zai musu wa'azi bai gaggasa musu maganganu ba irin yadda wasu suke yi a matsayin su na malamai, su rinƙa gaggaya ma masu sauraron su ko kuma ɗalibansu, su rinƙa gaggaya musu zafafan maganganu da suna addini. Kuskure ne. Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Barkanku da safiya. Sun amsa. To yanzu idan na ce muku akwai wata runduna a bayan wancan dutsen da za su kawo muku farmaki, za ku gaskata ne? Suka ce ƙwarai, me zai hana mu gaskata ka? Ai mun taɓa kama ka da ƙarya ne, ai ba mu san komai daga gare ka ba sai gaskiya. Sai ce to inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ni mai wa'azi ne gare ku, a gaba gare ni akwai azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ga wanda bai imani ba zai shiga azaba. Abu Lahab ɗan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shaƙiƙin mahaifin shi ne. Shine ya tashi cikin fushi yake tabballaka ya Muhammad, tir da kai, kai canka, ali hada jama'atana, saboda wannan tatsuniyan ka tara mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ci mutuncin shi mutum ya ci banza, saboda yana da girma a wurin Allah, kuma Allah na san shi, kuma Allah ke taya shi faɗa. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya, tabbata da Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Da ke nuna kai in ka ce za ka yi faɗa da masu addini, in ka ce za ka yi faɗa da addinin Allah, to mutum ya ɗauko ma kanshi hanyar rugujewa ne gaba ɗaya. Ya ɗauko hanyar da ba zai nagarta ba, ya ɗauko hanyar da ba zai ƙarko ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya nuna shi Abu Lahab ɗin ga ƙarshen shi nan, matar shi ita ma da take sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙayoyi a hanya, tana cutar da shi, tana yaɗa mugun abu cikin mutane, tana ƙoƙarin ta yaɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mugun zance da muguwar magana, ita ma ga ƙarshen ta nan. Ke nuna cewa kai idan ka ce za ka faɗa da addinin Allah, to mutum ya gama yawo. Wanda kuma ke kan addinin Allah, duk yadda aka nemi za a cutar da shi, to Allah zai tare mishi, ba za a iya gamawa da shi ba, saboda ya ɗauko da haske ne na addinin Allah. To kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya cika hasken shi. Saboda haka don na aya ta sauka, tana nan za a yi ta karanta ta har a tashi ƙiyama. Sai Abu Lahab, dama 'ya'yan shi guda biyu da Utuba da Utaiba suna auren 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ce Ruqayya, Utuba ke aurenta, Utaiba kuma yana auren Ummu Kulthum. Da wannan sura ta sauka sai suka sake su, irin wai su wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasalam ya aurawa Sayyidina Uthman Ruqayya. Ta zauna da mijinta cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa, tana ƙarfafa shi, tana biye da shi har ta haifa mishi ɗa, sunan ɗan Abdullah. Duk da yaron shekaran shi 2 ya rasu. Tare suka tafi hijira a Habasha. Daga nan kuma bayan sun dawo tare suka tafi, ta bi mijinta suka hijira zuwa da mijinta wata 17 a Madina. Bayan wata 17 a shekara ta biyu kenan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Badr, ta rasu. Aka aura mishi Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ta rayu da mijinta Sayyidina Uthman sai da ta kai shekara ta 9 bayan hijira sannan ta rasu. Shi yasa ake ce masa Sayyidina Uthman Dhunnurain, saboda malamai sun ce a cikin mutane a duniya ba wani mutum da ya taɓa auren 'ya'yan annabi guda ɗaya, annabi ɗaya ya aure 'ya'yan shi har guda biyu in ba Sayyidina Uthman ba. Shi kaɗai Allah ya ma wannan tagomashin. Shi yasa ake ce mishi Dhunnurain, wato ma abocin haske guda biyu. Da Utba da Utaiba suka saki Ruqayya da Ummu Kulthum sanadiyan sauka wannan sura, amma Allah tabaraka ta'ala sai ya canza ma wa'innan matan, ya canza musu da wanda ya fi alkhairi, shine Sayyidina Uthman. Saboda haka kuma yana nuna cewa idan dai za ka bi Allah, za ka tsaya a kan gaskiya, duk yadda aka ce za a yi maka makirci, duk yadda aka ce za a cutar da kai, Ubangiji tabaraka ta'ala zai baka kariya kuma zai taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo musu da gaskiya, ya zo musu da addinin gaskiya, ya kira su zuwa gaskiya. Bayan sai da ya jarraba su tukunna, ya tambaye su, kun yadda, kun aminta da gaskiya ta? Kun aminta ni mai gaskiya ne? Suka ce ƙwarai sun aminta shi mai gaskiya ne, don ba su taɓa kama shi da ƙarya ba, ko ba san komai daga gare shi ba sai gaskiya. To bayan ya yi musu wannan shimfiɗan, sai ya yi amfani da wannan aminci da suka bashi da yadda da suka yi da shi, ya gaya musu shi fa manzon Allah ne, Allah ne ya turo shi, wanda ya bi shi ya mishi bishara da aljanna, wanda kuma ya saba mishi ya bijire ma da'awarsa, shi kuma akwai wuta tana jiran shi. Shi sama Ahmad Shauki a cikin mimiyan shi da ya kwaikwayi Alburda yake: ya jahilina alal hadi wa da'awatihi, hal tajhaluna makana sadiqil alami, laqabtumuhu amin alqawmi fi sigharin wa mal aminu ala qawmi muttahami. Yace ya jahilina alal hadi wa da'awatihi, ya ku wanda kuke wa alhadi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuke mishi katobara, kuke mishi wato wawanci da sakarci, kuke ma da'awar shi da addinin shi sakarci, kuke ƙoƙarin sai kun tozarta shi, kun tozarta da'awar shi. Hal tajhaluna makana sadiqil alami, ku yanzu kun manta matsayin as-sadiq shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya, al'alam, kuma wani jigo, wani jagora, kun manta matsayin shi ne? Laqabtumuhu amin alqawmi fi sigharin, tun fa yana ɗan ƙaramin yaro, saboda amanan shi da gaskiyar shi kuka sami shi al'amin. Wa mal aminu ala qaumi mutahami, ta yaya al'amin wanda aka bashi wannan sifa, wanda aka bashi wannan kama, kuma zai zama abin tuhuma? Ai shi mai gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana da'awa, musamman ma lokacin da Fasda bima tu'mar ta saukan mishi. Amma kafin nan a asirce ake da'awan, ana da'awan ne a asirce, wanda aka san zai yi amfani a kira shi, wanda aka san an kira shi ba zai ga dama ba zai amsa, shi ma za a kira shi. Haka da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara. A matsayinka na mai da'awa, Dole kai ma ka fara abu a hankali. Duka waɗannan abubuwa muna ɗaukan abubuwan izina ne da abubuwan da za mu koya. Shi yasa muke kawo labaran rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da za mu koya cikin wato labarin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki, kar ka ce kai daga zuwanka za ka gyara mutane. Wani lokaci idan ka ce za ka fito gaba ɗaya aka yi maka kwab ɗaya, ba a sake jin motsinka. To ka bi a hankali kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi a hankali. Idan ma ba zai yiwu ka bayyana da'awan ba, ka ɓoye, ka ɓoye. Kai hatta musuluncin ba zai yiwu ka bayyana musuluncin ka ba, ka ɓoye. Guda nawa ne suka ɓoye musuluncin su kuma musuluncin su yi musu amfani? Har ta Najashi da za mu zo, shi ma ya musulunta, ya bi da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mutanen shi Kiristoci ba su san ya musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rasu, shi lokacin da Ashama Najashi kenan, Najashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tuwufiyar lailata abdun salih ko rajulun salih. A daren jiya akwai wani bawan Allah nagari, ko kuma inna akhakum qad tuwfi a wata riwayan, lalle dan uwanku, yana nufin Annajashi, ya rasu, ya mutu. Saboda haka ku tashi ku yi mishi sallah, ku yi mishi salatul ghaib. Aka mishi salatul ghaib. Abin da nake son in kawo, kaga ya musulunta, amma saboda maslaha kar da awon ta samu tsaiko, a samu tasgaro, sai ya ɓoye musuluncin shi, ya ta musuluncin shi har ya rasu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musuluncin shi, ya aminta shi musulmi ne, kuma sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a mishi salatul ghaib. Saboda haka idan ka zo za ka kira mutane, ka zo da wani abu da mutane ba su saba da shi ba, idan ka kalli abin da kyau, kaka da ka fito gaba ɗaya za a yi maka kwab ɗaya inda ba za ka sake tashi ba, ko a rusa abin a yi maka rugu-rugu, to sai ka bi abin mataki bayan mataki, ka bi abin a hankali. Kar ka ce za ka yi gaggawa. Ku masu da'awa, ku masu gaskiya, ku wanda kuke kan hanyar gaskiya, ku ba za ku bi abin a hankali ba. To in ka ƙi bin abin da hankali aka karya ka, ka huta, shikenan. Saboda haka duka waɗannan abubuwa muna koya ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama domin abin ya amfane mu. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai darussa da yawa a ciki, amma za mu taƙaita a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.